Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan tawayen ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun karɓa iko da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta bi sahun masu yin tofin alatsi ne kan shirin shugaba Donald Trump na kwashe sama da Falasɗinawa miliyan 1 daga Gaza don mayar da su wasu ƙasashe. Gwamnan jihar Kaduna a Najeriya Uba Sani ya kare matakinsa na yin sulhu da 'yan bindiga a birnin Gwari, abin da ya dawo da zaman lafiya a yankin.
Duk masu cewa kara zauna a yi sulhun nan, saboda su ba taɓa kama ɗan uwansu ba, domin da a kashe mun mutum ɗaya a Kaduna gara in je in sulhu don masu a kashe kowa. In ba haka barin gobe kyama ni Allah zai tambaya, domin ni ne na ɗauki alƙawari na rantsi.
Hukumomi a jamhuriyar Nijar kuwa sun gargaɗi masu harkar gas ɗin girki akan tsugawa mutane farashi fiye da kima don cin ƙazamar riba.
Don ka ɗauki matakai ko ne ce an zalunce shi. Ofishin ministan kasuwanci shi ke tsaye da farashi na sai da wannan gas, amma in aka duba wannan farashin mutane suna yi mishi bori.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin namu na safiyar Litinin. Amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun karɓa iko da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Bayan an kwashe sa'o'i ana harbe-harbe, tituna sun yi tsit, kuma ba a samu rahoton wani zubar da jini sosai ba. Sojojin Congo dai na bin umarnin M23 na miƙa makamansu ga dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. 'Yan tawayen sun yi kira ga mazauna birnin miliyan 1 da su kwantar da hankalinsu. Gwamnati a Kinshasa ta zargi Rwanda da tura dakaru domin marawa 'yan tawayen baya. Wannan wata mata ce da ta rasa matsugunanta.
My prayer is that the M23
Ta ce addu'a ta ita ce Allah ya sa a samu nasara a kan M23 su fice daga Goma domin su ne suka keta haddin maƙwabtansu. Mun jima muna fama da tsananin wannan rayuwa ta rasa gidajenmu. Amurka ta ce ba za ta ci gaba da shirinta na ƙaƙabawa Colombia haraji ba bayan da Bogota ta amince ta karɓi 'yan ƙasarta da ake sa ran mayar mata. Donald Trump ya ba da sanarwar matakin ne jiya Lahadi bayan da Colombian ta tura jirage biyu domin kwaso mutanen nata. Fadar White House ta ce a yanzu ta dakatar da shirin tun da Colombia ta amince da sharuɗanta don gujewa faɗawa takun saƙar diflomasiyya. Colombia dai ta ce Washington ta amince ta mutunta 'yan ƙasarta da ake sa ran mayarwa gida. Shugaban Colombia Gustavo Petro ya ce baƙin hauren ba masu laifi ba ne, don haka ya kamata a mayar da su cikin mutunci. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce Falasɗinawa wanda suka rasa matsugunansu za su iya fara komawa arewacin Gaza bayan da Hamas ta amince ta miƙa wasu ƙarin wato Isra'ilawa uku da aka yi garkuwa da su gabanin shirin musayar fursunoni. Tun da farko Isra'ila ta dage cewa sai an saki mutanen nata, ciki har da Arbel Yehud, za ta cika sharaɗin yarjejeniyar na barin jama'a su koma wurarensu a arewacin Gaza. Jami'an kiwon lafiya a Gaza sun ce mutum ɗaya ya mutu, wasu da dama kuma sun jikkata lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe wuta kan jama'a a yankin. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta bi sahun masu yin tofin alatsi ne kan shirin shugaba Donald Trump na kwashe sama da Falasɗinawa miliyan 1 daga Gaza domin mayar da su wasu ƙasashe. Sarwar ƙungiyar ƙasashen ta bayyana shawarar a matsayin wani nau'i na kora da ƙabilanci. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi kakkausan suka da akan duk wani shiri na korar Falasɗinawan daga abin da ya kira ƙasarsa Halak Malak.
Jordan has already got more than 2 million registered Palestinian refugees, and the foreign minister
Wakilin BBC ya ce dama yanzu haka Jordan na da sama da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa miliyan 2 da aka yi wa rijista, kuma ministan harkokin wajenta ya ce yiwuwar kwashe Falasɗinawa daga Gaza ba abin tattaunawa ba ne, yayin da ita kuma Masar ta ce duk wani yunkuri na ɗaukar mataki irin wannan na iya jefa yarjejeniyar hulɗar diflomasiyyar da ta sanya wa hannu da Isra'ila tun a 1979 cikin haɗari.
Amurka da Lebanon sun ce an tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Isra'ila har zuwa ranar 18 ga watan Fabrairu. Yarjejeniyar ya kamata a ce ta ƙare ne a ranar Lahadi 26 ga watan Janairu. Ranar Juma'a ne Isra'ila ta ce dakarunta za su ci gaba da kasancewa a kudancin Lebanon fiye da wa'adin da aka bayar da farko. Ta ce gwamnatin Lebanon ba ta aiwatar da abin da aka amince da shi a yarjejeniyar na tura dakarunta iyaka maimakon Hezbollah ba. Tun da farko an zargi sojojin Isra'ila a kudancin ƙasar da wato tun da farko an zargi sojojin Isra'ila a kudancin ƙasar da kashe akalla mutane 22 a yunkurinsu na komawa gida. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke tafa da su a cikin shirin namu na yanzu. Kafin hakan za ku iya leƙawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun rahotannin da muke tafa da su, wato domin samun labaran da muka wallafa. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, 'yan tawayen ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun karɓa iko da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Bayan kwashe sawoyi ana harbe-harbe, tituna sun yi tsit kuma ba a samu rahoton wani zubar da jini sosai ba. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Bayan kwashe lokaci ana jin rugugin bindiga, rahotanni na cewa yanzu komai ya lafa a kan titunan birnin Goma. Mazauna birnin sun wallafa bidiyo a shafukan intanet da ke nuna mayaƙan ƙungiyar M23 na sintiri kan tituna bayan korar da suka yi wa sojojin Congo. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta zargi Rwanda da tura dakaru zuwa cikin ƙasar domin su taimaka wa 'yan tawayen na M23. A nata ɓangaren, Rwanda ta zargi Congo da taimakawa ƙungiyoyin 'yan bindiga masu aikata kisan kiyashi a ƙoƙarin tuntsurar da gwamnatin shugaba Kagame. Kenya, wadda ke shugabantar ƙasashen gabashin nahiyar Afirka, ta yi kira da a tsahirta.
I call on the parties to the Luanda process on Eastern
Shugaban Kenya kenan ke cewa ina kira ga dukkan ɓangarorin biyu su yi la'akari da yarjejeniyar Luanda kan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kuma ina kira ga 'yan uwa shugaba Felix Tshisekedi da Paul Kagame, waɗanda dukkaninsu na samu damar tattaunawa da su, su mayar da wuƙa kube kamar yadda al'ummar yankinmu da duniya ke buƙata. Mayakan M23 da suka ƙwace birnin na Goma sun buƙaci al'umma su kwantar da hankulansu. Sai dai wannan matar wadda rikici ya tarwatsa ta ce ba ta ƙaunar ganin 'yan tawayen.
Ombi yetu ni kusema tu wafukuze tu wale wa nani wale wa
Addu'a ta ita ce a yi galaba akan M23 kuma su bar Goma. Mutumin da ke cizguna wa makwabcinsa ba mutumin kirki ba ne. Mun azabtu a wannan rayuwa ta rigima.
Ombi yetu tunaweza penda basirikali yetu watusaidie kisi.
Tun daga shekarar 2021 ne ƙungiyar M23 ta ƙwace iko da yankuna da dama masu arzikin ma'adanai a Congo, kuma tana ci gaba da mamaya tamkar wutar daji a cikin makonnin baya-bayan nan yayin da ake gwabza ƙazamin faɗa.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da wannan rahoto da ya haɗa mana. Batun rikici dai ba iya Congo ya tsaya ba, domin a Najeriya ma rundunar sojin ƙasar ta tabbatar da kashe dakaranta 22 tare da raunata wasu da dama a lokacin wani gumurzu da suka yi da mayaƙan Boko Haram a maɓoyarsu. Sojojin sun kuma ce sun samu nasarar kashe mayaka masu yawa a lokacin harin. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar, ta ce an kashe sojojin ne a wani farmaki da dakarun ƙasar suka kai maɓoyar Boko Haram ta Timbuktu da ke kan iyakokin jihohin Borno da Yobe. Tun da farko dai rahotanni sun ce sojoji 27 mayaƙan na Boko Haram suka kashe a harin na ƙunar bakin wake. To sai dai sanarwar da daraktan yada labaran shalkwatar tsaron ƙasar Manjo Janar Edward Buba ya fitar a ranar Lahadi ta tabbatar da mutuwar sojoji 22. Sannan kuma sanarwar ta ce dakarun ƙasar da ke aiki da rundunar Operation Haɗin Kai sun samu nasarar kakkaɓe mayaƙan masu yawan gaske a maɓoyar tasu a lokacin harin da suka kaddamar tun daga ranar 16 zuwa 25 ga watan Janairu da nufin murƙushe su. Manjo Janar Buba ya ce lokacin harin sojojin sun samu nasarar kashe mayaƙan ƙungiyar 70, ciki har da wasu fitattun manyan kwamandojin ƙungiyar uku. Sanarwar ta ƙara da cewa a lokacin harin mayaƙan Boko Haram sun girke abubuwan fashewa da ababen hawa makare da abubuwan fashewa Da 'yan ƙunar baƙin wake da nufin dakatar da farmakin sojojin. To sai dai ya ce kasancewar dakarun sojin ƙasar sun saba da wannan dabara ta mayaƙan ƙungiyar, sun samu nasarar kaucewa yunkurin na Boko Haram, ciki har da harbi ta sama da jirage marasa matuƙa. Jihar Borno da wasu yankunan arewa maso gabashin Najeriya sun shafe tsawon shekaru suna fama da rikicin ƙungiyar Boko Haram da ta ISWAP, wadda ta balle daga Boko Haram a shekarar 2016. Bayan kashe jagoran Boko Haram Abubakar Shekau a 2021, ƙungiyar ISWAP ta ƙara ƙarfi, inda ta ƙwace mafi yawan sansanonin Boko Haram. Ƙungiyar ta yi ƙaurin suna wajen dasa ababen fashewa tare da makare ababen hawa da abubuwan fashewa da nufin ƙaddamar da farmaki kan sojojin Najeriya. Ko a watan Yulin shekarar da ta gabata ma, sojojin ƙasar bakwai ne suka mutu bayan da motarsu ta taka nakiya a kusa da wani ƙauye da ISWAP ɗin ke da ƙarfi. Rikicin Boko Haram ya yi sanadiyar mutuwar mutum 40,000 tare da raba kusan mutum miliyan 2 da gidajensu a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu akan batun tsaro a Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce babu wani ɗan bindiga da gwamnatin jihar ko wasu hukumomi suka biya shi kuɗaɗe kafin sulhun da aka yi da masu garkuwa da mutane a wasu sassan jihar. Haka zalika gwamnan ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin faɗaɗa yin sulhun da masu garkuwa da mutanen a wasu sassan jihar domin kawo ƙarshen kashe-kashe da kuma satar mutane. Wasu rahotanni dai sun ce al'amura sun fara daidaita a yankin Birnin Gwari na jihar ta Kaduna, inda al'ummomin yankin suka sha fama da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a shekarun nan. A tattaunawarsa da Yusuf Tijjani, gwamna Uba Sani ya fara ne da bayyana yadda matsalar tsaron da ta addabi shiyar arewacin ƙasar ta samu asali.
Mun fara sa matsala na arewa maso yamma daga 2016. Ana ɗauke mana mutane har aka wayi gari bayan Allah ba mu mulkin nan akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa. Noma ba a yi, kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke akuwa. Na ce musu menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu duka mu ga me mafita. Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'umman shi gaba ɗaya. Ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. Dalilin haka muka zauna aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na ce kafin in yadda mu fara tattaunawa, mutanenmu da aka kama sai an sake su dukansu.
Su masu sata mutane kenan.
Su masu sata mutane. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa, na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Duk masu cewa kara zauna a yi sulhun nan, saboda su ba taɓa kama ɗan uwansu ba. Shi ne abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su yi harkansu ba tare da fargaba ba. Domin mu arewa yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa za a yi wanda ba taɓa yi ba a tarihin jihar Kano, saboda manoma za su koma noma. 'Yan kasuwa ƙanana wanda suka karye da za su farfaɗo. Mu kuma matsayin na gwamnati, waɗanda ma su ɗin abin ya shafe su duk za mu taho mu taimaka musu, wato da ake kiran victims. Ba za mu bar su haka ba, domin da a kashe mun mutum ɗaya a Kaduna, gara in je in sulhu don ban so a kashe kowa kuma ban so a sace mun kowa. In ba haka ba ran gobe kiyama ni Allah zai tambaya, domin ni ne na ɗauki alƙawari na rantse.
Baka ganin mai yiwuwa a ce an yi ba a yi ba saboda batun sulhun nan wasu jihohi makwabta sun ce su ba ruwansu da maganan sulhu da 'yan bindiga, kai gashi a jihar Kaduna kana cewa kana ganin alfanun yin haka?
To ai ba ma nake faɗi ba, jama'a na suke faɗi. Kamar na ga maka ba ni na fara ba, su suka ce a yi. In kuma jama'a sun zaɓe ka, ka yi abin da suke so. In da an yi ba a yi nasara ba, to yanzu Allah ya sa an yi, an yi nasara. To abin da ya kamata sai a kwaikwayo da abin da muka yi. Saboda haka mu da muka zo muka ce za mu gwada sulhu, in bai yiwu ba mu buɗe wuta. Sai Allah ya taimake mu, sulhu kuma sai nasara. Ai sulhu alheri ne.
Shin su 'yan bindigan nan miƙa wuya suka yi ko akwai wasu sharuɗa da suka gindaya maka wadda ka cika su misali kafin a kai ga wannan batu na sulhu? Akwai waɗanda ke cewa ma mai yiwuwa kuɗi aka ba su.
To ina so in tabbatar maka cewa ko naira ɗaya ba a ba su ba. Wannan abin da muka yi akwai sarakuna a ciki, Akwai kuma shugabannin addinai a ciki. Sai da muka kwashe wata 6 ana tattaunawa ba mu gama kowa ba. Mu malamanmu da ke wurin nan, da sarakunanmu da ke wurin nan, da shugabannin al'umma da ke wurin nan, da su suka zauna suka tattauna kafin ma ni in shiga magana, ba wanda ya ba da ko anini.
Kuma kana da ƙwarin gwiwar waɗannan 'yan bindigan ba tuban muzuru suka yi ba, mai yiwuwa nan gaba su koma ruwa?
To in tabbatar maka cewa sun sako mana mutane, kuma yau ba ma sun sako mana mutane, al'ummarmu suna nan suna ta kasuwanci da noma. Shi yasa nake tabbatar ma al'umma cewa Allah da ya kawo mana sauƙin da za mu ci gaba da kuma sauƙi zai tabbata, zama lafiya ya tabbata da dan Allah.
Gwamnan jihar Kaduna Malam.